A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da ya sa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ƙi karkato da hankalinsa wajen ganin cewa an sauke farashin man fetur, inda ya waiwayi cewa gara a sauke farashin kayan abinci, duba da cewa da dukkan alamu bai san an sauke kayan farashin abincin ba tun daga baya. Tabbas, kamar inda mutane da yawa suka faɗa, suka ce tabbas cikakkiyar addu'ar bayan Allah ce ta tabbata shi yasa kayan abinci ya sauka, wanda ba tare da shugabannin sun san da cewa kayan abincin ya sauka ba, inda a yanzu talakawa suka mai da hankalinsu wajen ganin cewa su yi ta addu'a kan cewa Allah ya sauke farashin man fetur. Sai dai magoya baya noma daban-daban, musamman ma da kuma waɗanda suke sha'awar noma domin sana'a fa, sun gaza haƙuri wajen ganin cewa kayan abincin ya sauka. Inda manoman daban-daban suke ta cece kuce kan cewa a yanzu fa farashin man fetur bai sauka ba, haka zalika iri bai sauka ba, maganin kwari bai sauka ba, sannan kuma akwai kayayyaki na noma daban-daban waɗanda su kansu ba su sauka ba, amma kuma an sauke kayan abinci, wanda suka ce ba fa za su lamunci hakan ba. Mutane da yawa daban-daban sun ce ba su ga laifin manoma ba, inda suka ga cewa tabbas ya kamata su yi zanga-zanga ko kuma ya kamata su miƙa wa gwamnati roƙon su kan cewa ya kamata a sauke farashin man fetur da kuma farashin maganin kwari da kuma na taki da dai ragowa kayayyakin noma, tunda an riga an karya musu farashin nasu na kayan abincin nasu. A yanzu yanzu nan muka samu damar tattaunawa da wani ƙasar gumin ɗan ta'adda, wanda hakan ya yi matuƙar ba mu mamaki, duba da cewa inda ya ba da wasu amsoshi daban-daban, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas akwai sa hannun wasu jigajigan 'yan siyasa wajen ganin cewa 'yan ta'adda sun ci gaba a cikin arewacin Najeriya. An ce dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, da haka bari mu kunna muku cikakken bidiyo domin jin tattaunawar da muka yi da wannan ƙasar gumin ɗan ta'adda.
Meye sunanka?
Sunana Samson Sallau.
Meye sunan babanka?
Sunan babana Sallau.
Sunan mamanka fa?
Sunan mamana Angelina.
Kana da aure?
Ina da aure.
Meye sunan matanka?
Rachel.
Kuna da yara nawa?
Yara huɗu.
Meye sunayensu?
Stephanus, Ezekiel, Emmanuel, Justina.
Meye addininka?
Christianity.
Kana da ilimin boko?
Babu.
Ilimin Christianity fa?
Akwai.
Samson Sallau Vom Jos. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Sector Commander, Inspector General of Police, Special Tactical Squad, Minna Sector, Niger State. Da umarnin mai gidana Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da in yi ma abin da muke kira cautionary word, wato da Hausa alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausan ko in yi maka da Turanci?
Da Hausa.
Kana son da Hausa, yi maka da Hausa ko in maka da Turanci?
Da Hausa.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Samson Sallau Vom Jos a gaban kotu. Shin kana da wani bayani da za ka iya yi kan sai da miyagun bindigogi masu ƙirar AK-47 da kuma pistol da kake ma 'yan fashi da kuma kidnappers?
Ina da bayani.
To ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne bayan mun kama ka da kai bayani. Amma duk abin da ka ce, yanda muka ɗauka a rubuce a statement naka, haka kuma muke video record, kuma shi zai kasance shaida a kanka gobe a gaban kotu. Ka yarda za ka yi bayani ba alkawari kuma ba tozarci?
Na yarda.
To kai bayani mu ji.
Ni mai suna Samson Sallau. Ina sana'an sayar da bindigogi shekara 3. Ina siye ne daga Jos wurin mai suna Z. Ina siya gyaran AK da su pistol. Ina tafiya da shi jihar Niger, Kaduna, Zamfara, Katsina da Nasarawa. Na siya gyaran AK na kai wuraren ga za su iya kai kimanin mai magazine na AK za su iya kai kimanin 100. Sai na siya irin na juyawa su ma za su kai 150. Sai pistol wanda aka kama ni da shi su ma za su kai 30. Ina siya da yaya na AK. So na kai wayannan wuraren Shine ina siya da na AK, yayan AK. Yayan AK da na siya kuma za su kai kimanin 2,000, 10,000. Sai na pistol su za su iya kai kimanin 2,000. Na kai a wayannan wurare da na ambace su. Ina siya yayan AK 400, 300, ina sayarwa 450. Yayan pistol ina siya 300, ina sayarwa 400.
To su AK masu a magazine ɗin nan, nawa kake sayan su a wajen wanda kake siya a wajen shi, nawa kake sayan ma customers naka kuma? Su kidnappers ɗin.
Ina siya Ina siya 150, ina sayarwa 200.
Ran da muka kama ka a nan a Niger, cikin Minna, a unguwan da ake kira Mandela, mun kama ka da me muka kama ka da shi?
Kama ni da pistol guda biyu da bullet guda 46.
To kana iya kayanka ne wannan?
Eh, su ne.
To warware muna mu gani abin da muka kama ka da shi. Wannan nawa kake sayan su kuma nawa kake sayarwa?
Ina sayarwa